Muna cikin babin muhimmancin yin nasiha ga juna. Jiya mun ce ita nasihan nan tana da adab, laduba. Me ake so me nasiha ya tanada? Wani idan ya je nasiha, to ba nasiha zai yi ba, fadiha. Maimakon ya yi nasiha sai ya kunyatar. Wanda aka yi wa ya yi fushi, in ba sa'a ba ba zai ɗauki abin da aka yi masa nasiha ba. Saboda haka shi mai nasiha yana so ne ya yi nasiha a ɗauka. Mun ga yadda annabawa da muka karanta ayoyi suke yi wa al'ummarsu nasiha. Don haka za mu yi ta kwaikwaya kamar yadda za mu gani a cikin wannan adab. Adabun nasiha, laduban yin nasiha. Lin nasihati adabun yatahalla biha nasihu. Yatahalla, ha ba ha ba. Sai ka ba da ya fataha kawai. Wannan duba ya kuma fataha kawai. Eh? Nasiha tana da ladubba waɗanda suka kamata mai nasiha ya yi ado da su. Ya tahalla, ya yi ado. Ga abin da za ka bin kana so ka yi nasiha a karɓa. Wahiya, ga su kamar haka. Na ɗaya, an yakuna dafi'u lin nasiha mahabbatal khairi li akhihi muslim. Farko, ya zama sanadin da yasa za ka yi masa nasiha soyayya ce kake masa ga alkhairi, kana son sa da alkhairi, shi yasa kake masa nasiha, ba don ya baka wani abu ba, ba don ka kunyata shi ba, ba don ka muzanta shi ba, alheri kake son sa da shi. Wa karahiyata an yusibahu ash-sharru, da kuma kana kin sharri ya same shi. Idan ka bar shi yana mummunan aiki da zai iya shiga wuta, in bai bari ba, ba ka yi masa nasiha ba, ba ka taimake shi ba. Kama qala Ibn Rajab, kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa, yake ce a wannan bayani yake cewa ka yi wa ɗan uwanka nasiha don saboda kana son sa da alkhairi, ka yi wa ɗan uwanka nasiha don kana so ya rabu da sharri. Mun gane jama'a, guda ɗaya kenan. Na biyu, an yabtaghiya laha wajha Allah ta'ala la izhara al-uluwi wal irtiqa. Na biyu, nasiha da yake yi, yayi don neman ladan Allah, yana yi ne don neman lada, ba yana yi don bayyanar da ɗaukaka da kuma neman samun matsayi ba. Irtiqa, hawa sama, ulu, ɗaukaka. Saboda haka kaga mai nasiha zai iya yin nasiha don ya nuna shine babba. Kaga wannan ba don Allah ba ce ko? Ana so ya yi don Allah. Mai nasiha zai iya yin nasiha don ya samu girma, wannan ba don Allah ba ce. Nasiha da ake so ka yi ta don neman yardar Allah. Na uku, Allah yurida bin nasihati ta'yir wa tabkit. Na uku, kar yayi nufin aibuntawa ko kuma gwalewa da nasiyarsa.
Ya yi nasiha don ya aibinta wani kawai a cikin mutane, ya yi nasiha don ya gwale wani. Kar ya yi wannan. Kama ƙala al-Hafiz Ibn Rajab fi risalatihi, kaman yanda Hafiz Ibn Rajab ya faɗa a cikin wata wasiƙa tasa. Sunan wasiƙar Alfarqu bainan nasihati wat ta'yib, bambanci tsakanin nasiha da aibintawa. Ka aibinta mutum daban, ka yi masa nasiha daban, ba ɗaya suke ba. Jama'a, muna ganewa? Na gaba, an takuna nasihatu bi ruhil ukhuwa wal mawadda. Nasihar ta zamanto da ruhi na ‘yan uwantaka da ƙauna. Kana son sa, shi yasa za ka yi masa nasiha. Kana ƙaunarsa, shi yasa kake masa nasiha. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah Maɗaukaki ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ادع يا محمد صلى الله عليه وسلم، ادع. ادع يا محمد، yi kira ila sabili rabbika, zuwa hanyar Ubangijinka, bil hikma, da hikima. Menene hikima? Bin abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a sunna, shine hikima. Wal maw'izati al hasana, kuma kai wa'azi mai kyau. Kaga nan ko ba faɗa ba, akwai wa'azi mummuna kenan. Kuma ka ce kai aiki mai kyau, ashe akwai mummuna. Idan mutum ya kawo shi noma maka tsambare a gona shekaran jiya, yau ka dawo za ka sake bashi aiki, sai ka ce ka yi min noma mai kyau. Ma'anansa ba irin kaga nan da aka ce wa'azi mai kyau, akwai mummunan wa'azi, amma hikima ita guda ɗaya ce, ba mummuna. Saboda haka ba a ce maka hikima hasana ba, amma mau'iza sai aka ce hasana. A yanzu ko ba faɗa ba, ɗan Boko Haram iya wa'azi ko ba yi? To mai kyau ne nasa? Ɗan tabi ne yana wa'azi ko ba yi? To mai kyau ne nasa? Ɗan Shi'a yana wa'azi ko ba yi? To mai kyau ne nasa? Ɗan ɗariƙar da yake ɓadda mutane, yake cewa a bauta shehunai, yana wa'azi ko ba yi? To mai kyau ne nasa? Saboda haka akwai wa'azi mai kyau. Shi ne wa'azin da aka bi sunna, aka kwaikwayi aikin manzo sallallahu alaihi wasallama da aikin sahabbansa. Wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi jayayya da masu kin gaskiya, Ahlul kitabi ne ko kuma ba su ba, kai yi jayayya da su da kalma wacce ta fi kyau. Ahsan, ahsan, ba hasan ba, ahsan. Idan mutum za ka yi muhawara da shi ko munakasha, ko kuma za ka yi munaza'a, ko kuma za ka yi muƙabala, duk wannan ana yi ne tsakanin ɓangare biyu. To ka yi muƙabala da shi bayan ka san abin da ya dogara da shi, ka san tushen abin da ya dogara. Yanzu jama'ar musulmi da ahli sunna ba su karanta Jawahirul Ma'ani ba, Da za su gane abin da aka faɗa ciki. Amma da suka karanta suka gani suka kwatanta da Qur'ani, ba sai su ce mai zaba ya zaba. Idan za ka yi muhawara ko muƙabala da wanda yake bin wani littafi wanda ba Qur'ani ba, sai ka san littafin tukun. Ina fata gane. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Karku mujadala da Ahlul kitabi sai dai da abin da yafi kyau. Me abin da yafi kyau? Abin da Allah ya faɗa a Qur'ani. Allah ya ce kaza a Qur'ani. Allah ya ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Yace shi ba Allah ba, inni Abdullahi. Farkon abu da ya fara faɗa, inni Abdullahi. Kuma ya ce in yi sallah, in yi zakka. To sai ka karanta a cikin nasun ma akwai inda aka ce a yi sujjada. Ah, to ai sujjada sallah ce, to me yasa ba sa yi? Ina mata ana ganewa. Za ka yi wa mutum nasiha don ‘yan uwantaka. Suratul Nahli aya ta 125. An takuna bi ilmin wa bayanin wa hujjatin. Za ka yi nasiha ga wani, ka yi da ilimi. Kaza da kake yi ba kyau. Dalili na shine Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza da kaza da kaza a Qur'ani. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza a cikin hadisi. Ko wasu magabata na ƙwarai sun ce kaza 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 a littafi kaza. Saboda haka ina maka nasiha, abin da kake yi ba kyau. An yi da ilimi ko da jahilci? Ma mutum yana so ya yi nasiha, amma bai san in hani ne, bai san yadda aka yi aka hana ba. A ƙur'ani ne ko a hadisi? Idan Allah ya faɗi abu sai ka ce a hadisi aka faɗa. Idan hadisi ya faɗi abu ka ce a ƙur'ani ne, kaga baka san ilimin ba ko? Saboda haka kafin ka yi mutum nasiha akan abu, ka san abin da kyau da ilimin. قال السعدي رحمه الله تعالى: من الحكمة الدعوة بالعلم لا بالجهل. Daga cikin hikima ka yi wa'azi, ma'ana kira zuwa ga littafin Allah, bil ilmi la bil jahli, da ilimi ba da jahilci ba. Shi yasa farko ana yi ka fara da wanda ya fi muhimmanci. Kuna ji? Lokacin da Sheikh ya fara wa'azi, abubuwan da ake yi na bidiyoyi suna da yawa, amma saboda a ja hankalin mutane su duba, sai aka fara cewa jama'a masu ɗariƙar Tijjaniya sun ce Salatul Fatihi ta yi daidai da Ƙur'ani sau 600,000. Duk musulmi in aka faɗi haka hankalin zai tayi ko bai tayi ba? Kuma dole ya je ya bincika. Kaga an fara da ahammu don zai kai ga kafirci. Ba yi maganar taron suna ba a lokacin, ba yi maganar shan rubutu ba. Haka ne, abubuwa da yawa ba a kawo su ba, saboda ga wanda ya fi haɗari. Ya bada'u bil aham fal aham. Muhimmanci mai lamba ta ɗaya da mai muhimmanci lamba ta biyu, daga nan sai mai muhimmanci lamba ta uku, lamba ta huɗu, lamba ta biyar, har zuwa ƙarshe. Wa bil aqrab ila al azhani wal fahmi. Kuma mai nasiha ya fara da abin da ya fi kusa da fahimta a ƙwaƙwalwa.
Idan ka kawo mai wahala wurin fahimta, kai da kake so ka gyara mutane ayyukansu, ka kawo sarƙaƙiya. Misali, jama'a suna yin mu'amalolinsu na auratayya, suna yin mu'amalolinsu na kasuwanci da aiki da sana'a da kaza, ko a sallah, mutumin da ya musulunta kwanan nan, kana so ka koya masa sallah, sai ka kawo masa matsalan sahau. Don Allah ne zai gane maka sahau? Wani wanda yake mu'amalarsa ta ma'auratayya da matarsa, kwanan nan ya shiga yana so ya gyara, sai ya kawo masa matsalolin ta idda, in an yi saki kaza, ta kaba kaza, a'a ba a je gun ba. Ko yana mu'amala ka ce masa matsalar gado. A gado akwai munasakhat, akwai akadariya, akwai malikiya, akwai shibhu malikiya, akwai kai ta faɗan masa wasu abubuwa masu wahalar fahimta. Ba kai niyya kai masa nasiha ba, ko kuma baka so ya fahimta. Jama'a mun gane? Saboda haka in ka samu mutum yana yin abin da ba daidai ba, kana so kai masa nasiha, ka lura cewa wanne abu ne mafi muhimmanci a gunsa yanzu, wanne abu ne wanda zai fahimta da wuri, ka fara da shi. Idan ka gama wancan ya zauna, sai koma lamba ta biyu. Kamar da ake kan rubuta bidiyoyi a hankali a hankali. Na gaba, an takuna fi sirri la yajharu biha amama nas. Za ka yi nasiha ga mutum a ɓoye. Jama'a, a ɓoye ake nasiha. In dai so kake ya daina, kana so ka samu lada, ka same shi a ɗaki ko a zaure ko a shago ko a kanti ko a ofis. Wane, na'am, wanda na ga kana yin nan kaza da kaza da kaza ba shi da kyau. Kar ka yi amaman nas, a gaban mutane, sai ya ce ka zo cin mutuncinsa ne. Ya ce ba zai gyara ba. Mutane suna nan iri-iri. Kun ga musi'us salat da ya zo yi sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi sallama, ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum assalam. Irji' fa salli fa innaka lam tusalli." Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Sai dai ya so uku. Sai dai ya zauna a ƙarshe da yake bawan Allah ne, kuma ga shi ga manzon, kuma ya san manzo ne, ya ce, "Wallazi ba'athaka bil haqq la uhsinu ghayraha fa'allimni ya Rasulullah." Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah, ban iya kyautata sallah fiye da wannan ba, koya min. To kowa ne zai yi haka? Wani in ka ce ba kai sallah ba sake, in ya yi ƙoƙari ya sake sau ɗaya. Ya sake zuwa ka ce sake ba ka yi ba. An ba sa'a ba sai ya ce in kai kake karɓa kan karɓa ba zai sake. Kaga kowa da irin yanayinsa. Akwai nasiha ta baki, akwai nasiha ta aiki. An ce Hassan da Husaini, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ga dattijo bai iya alwala ba. Suka yara ƙanana, suka sun iya alwala. Sai yanzu wannan dattijo in muka je muka ce bai iya alwala ba, in ba sa'a ba ƙarancin shekarunmu ya sa ya ƙi karɓa. Ko ya duka. Mu kuma mu gani wani da za mu je mu faɗa masa nan kusa ba. To ya za mu yi? Shi akwai, sai suka yi shawara. Da ce abin da za mu yi, mu je gabansa, mu yi musun iya alwala. Ɗaya ce na iya, ɗaya ce baka iya ba.
Sai ce to ayi a gani. Suka ce to shi kenan aje. Aka je aka zauna a gaban dattijo aka tsugunna. Sai baba, musu muke da wannan. Na ce bai iya alwala ba, ya ce ya iya. Da Allah ka duba ka raba mana musu. Ka faɗi wanda ya iya alwala a cikinmu. Nan ya alwala sosai, ya kyautata alwala. Maimakon ya ce kai ne ka fi iyawa, ya ce haba yara, ku ce ni ne ban yi alwala ba kawai. Ku ta wannan kewaye kewaye. Jama'a, nasiha ce a aiki ko ba nasiha ba ce a aiki? To kaga za ka iya wa mutum nasiha a aikace, ba faɗa ba ɓatanci, kuma ya ji daɗi, ya koya ba ci mutuncinsa ba. Jama'a mun gane? Kama ƙala Ibn Rajab. Ibn Rajab ya ce kana salafu, magabata sun kasance idza aradu nasihata ahadin wa'azuhu sirra. Magabata in za su yi wa mutum nasiha sai su yi masa wa'azi a ɓoye. Wa'azuhu sirra, sai su yi masa wa'azi a ɓoye. Wa qala al-ulama'u, malamai suka ce man wa'aza akahu fi ma bainahu wa bainahu fa hiya nasiha. Wanda yayi wa dan uwansa wa'azi tsakaninsu su biyu, ba na uku sai Allah, to wannan ita ce nasiha, wannan ita ce. Wa man wa'azahu ala ru'usin nasi fa inna ma wabbashahu. Wanda yayi wa ɗan uwansa wa'azi a tsakiyar mutane, to ya tozarta shi. Ina fata na gane, ya tozarta shi. Saboda haka in ka ga ɗan uwa musulmi mai kuskure, kada kama shi da faɗa. So kake ayya bari ko ku gyara kuskurensa, ko yi bi da shi a yawwa. Qala al-Fudayl, Imam al-Fudayl ya ce al-mu'minu yastur wa yansahu. Mu'mini yana koyewa ne, yana nasiha a koye. Wal fajiru yahtiku wa yu'ayyiru. Fajiri kuwa yana keta mutunci ne, yana aibuntawa, yana keta mutunci, yana aibuntawa. Wa man ko wa min kitabi Jami'il Ulum wal Hikam. An ɗauko wannan magana a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam. Qala Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, Ibn Hazm ya ce idza nasahata fansah sirra la jahra. Idan za ka yi nasiha, ka yi a ɓoye ba a bayyana ba. Wa bi ta'ridin la tasrihin. Kuma ka yi, ku duba, ana so ma ta zama ta'rid, jirwaye da kamar wanka, ba kai tsaye ba, indirect not direct. Sau da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balul qaumi yaf'aluna kaza wa kaza wa kaza. Me yasa mutane suke yin kaza kaza? Ya ga mutum ɗaya ne fa yayi, amma sai ya ce me yasa mutane suke kaza kaza? Kaga wanda ya faɗa ya ji. Ya zama indirect ba direct ba. Kuma wannan ya danganta da irin mutane. Ka kiwanta mutane dama ka san ɗabi'unsu. Yanzu shi wancan Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai iya sallah ba, ai imaninsa mai ƙarfi ne. In ba ka bai sallah sau uku a ce duk bai iya ba, a zai tafi abinsa ba. Amma sake dawowa ce a koya masa. To mutane haka suke. Wani zai ɗauki gaskiya ko mai ɗaci, wani kuma idan ya ga akwai cin mutunci a ciki sai ce to ba za a yi ba. Eh, ba za a yi ba, kai ne kake ba da ladan ka hana ni. A sha jin masu faɗa haka. Yawwa, to kaga mutane ba iri ɗaya ba ne. Na gaba, an yahtara nasihu ahsana al-ibarat. Mai nasiha ya zaɓi mafi kyan kalmomi da zai amfani da su. Akwai kalma mai sauƙi in ka faɗe ta da tsanani, abin mai sauƙi ne, amma an kai amfani da kalma mai tsanani sai a ƙi karɓa. Mun taɓa karantawa ko kuma wasu sun ji da kunnensu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wasu suna ta aibunta shi, suka yi har gida suna ce ai kai ma haka ne ka kafirta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yanzu na musulunta. Kaga dole ka ce eh, duk biyar mutum dole ce eh. Sai to me yake tafi da wannan irin wannan kowa ne wanda ya gaje shi a tafsiri bayan ya rasu. Wannan bawan Allah ya faɗa tun farko, ya ce ku tsaya, ni ba malam ba ne, kuma ni ba yadda ban sani ba. Ya ce malam alheri kawai ya sani. Ya ce wallahi shi kan rawa iri-iri da banjo da damaliya da waye duk ya san tsiyar mutanen Kaduna, ya san ko'ina. Saboda haka ba irin malam ba ne shi. Saboda haka in ka zo tambaya sai ce to ɗaya ka rabe da Allah baka san sa ba. Sai ya rantsar da kai ce. To mutane ko da suka gane shi, ya su masa tambaya me ta kisgili. Wani ya taɓa cewa Allah shiga mata malam, wani ne ya saki mata da yaya, sai ta tafi ta bar 'ya'yan a gidan, shi kuma ba shi da wata mata. Don Allah ya zai yi da 'ya'yan nan? Sai ya ce ya nemi wuƙa mai kaifi iya yin yanka. Ya ce yanzu fi sabilillahi kai baka san yadda zaka yi da 'ya'yan ba, sai na faɗa maka sai ka zo ka ɓata maka lokaci, ka nemi wuƙa mai kaifi duka yi yanka. A ai a lokacin ana shan dariya, wallahi tallahi.
Ana akwai tambayan da aka masa, aka ce malam an ce da kayi rawan goge.
Kun ga
Allah ya isa.
Na same shi a ɗaki da ni da wani mun yi uku, muka je za mu tambaye shi akan abin da ya shafi hadaya a Makka. Sai ya tashi ya zauna a kan gadonsa, sai ya ce ban taɓa faɗin wannan abu. Sai ya ce a mutanen Najeriya me kuke so to gaya muku? Kuka ce wani ne ya zo ya ce mana in an yanka hadaya a cikin Makka, in ka sayo ta daga waje ka kawo cikin gari ka yanke ta yi.
Hillu da hillu da haram.
Eh, na ko kuma ba mu taɓa jin wannan abu ba. To sai wani kuma ya sake zuwa ya ce malam ya ce, Malam Abubakar Mahmud yana raye a lokacin, ya ce ko mutanen Najeriya talakawa kuke, ku sayo dabbobin ku nan Makka ku shigo gari ku zo ku yanke. Gashi mun yi kashi biyu. Aka maka Allah menene da sai ya ce to ku kuna so in gaya muku ingancinsa ne Ko kuma ya yi ne ko bai yi ba? Muka ce akramakallahu mu zai tambaya. Sai ya ce to, ku je ku yanka, in kun yanka ya yi. In ba ku yanka ba kuma ranan 10 ga wata ya fi.
Ayyamu tashrik.
Eh, ayyamu tashrik.
10 ta goma, na.
Eh. Na gamsar da ku? Muka ce ka gamsar da mu, malam. Sai ce to ku sauka lafiya, muka gangara gidan kuma muna na wani.
To, yadda sauran masu saurare suke daban-daban, haka mai wa'azin ma daban-daban. In ka san yadda mai wa'azi yake, ka san irin tambayar da za ka masa, ko ba haka ba? Wa yatalattafu bil mansuhi, wa kai mai nasiha ka tausasa wa wanda kake wa nasiha. So kake shirya, ba kana so ka fusata shi ba ne. Wa yalinu lahul qawla, ya lausasa masa magana. Na gaba, falyakunin nasihu rafiqan rafiqa. Mai nasiha ya zama mai sassauƙar ibara, ya zama rafiqan, ya zama mai taushi. Rifqa, ar-rifqa lausasawa. Kar ka faɗi magana da kaushi. Na gaba, alan nasihi an yataharra wa yatathabbata qabla nasiha. Mai nasiha ya yi kardado, ya nemi tabbas kafin ya yi nasiha. Wala ya'khudhu bi dhanni. Wala ya'khudhu bi dhanni, in ba haka ba ne ya gyara. Kar ya kama mutum da zato, ina zaton dai kaza ne, sai kai masa hukunci kawai ka ce kai baka yi kaza ba, amma ba ka da tabbas. Ko kuma ne kawo maka labari akan mutum baka tabbatar ba, ka kama masa nasiha. Kaga wannan ina cikin dawafi guda, ina cikin dawafi sai yayi guda 10, ko kuma yayi dawafi biyar, bai karasa sauran ba. Ba ka da tabbas. To kai da aka tambaya sai ka tabbaci abin. Mutumin lallai kai haka kai dawafi guda biyar? In ya ce eh, ce a to ba haka ake yi ba. Dole ne a yi guda bakwai. Amma baka sani ba, kawai ka kama shi da nasiha. Shi kuma ya san daidai ya yi, ka zo ka ce masa bai yi ba, sai ya sake. To baka yi abin da ya kamata ka yi ba kai mai nasiha. Saboda haka, bitathabbut. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fatathabbatu a wata riwaya, ka nemi tabbas kafin ka hukunci. Na gaba, an yahtara an-nasihu al-waqta al-munasib lin-nasiha. Mai nasiha ya zaɓi lokacin da ya dace. Akwai lokaci da ya dace ka yi wa mutum nasiha. Idan mutum ya yi wani kuskure amma ka fahimci cewa yana jin yunwa mai tsanani, kuma ka zo ka kama shi da nasiha, ba ka kiyaye lokaci ba, da wuya ya karɓi nasiha. Ɗan abu kaɗan zai bata masa rai. Shi yasa a musulunci an ce kar alƙali ya yi shari'a lokacin da yake jin yunwa ko lokacin da ya yi fushi. Yanzu ya ɗaure mai gaskiya, yanzu ya sake mai mara gaskiya. Saboda haka mai nasiha ya zaɓi lokaci da ya dace. قال ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود ya ce, إن لهذه القلوب شهوة وإقبالا. Yace kaga waɗannan zukata namu da kuke ganin su, suna da abin da suke sha'awa kuma suna da abin da suke fuskanta.
Wa inna laha fatratan wa idbara, kuma suna da abin da yake yanke tunaninsu. Fatara yanke abu, saboda haka da Hausa ake ce yana fatara, ai yana da rashin kuɗi, kuɗi ya yanke masa, shine fatara da Larabci. Kuma Hausa ma wani ba zukatan nan suna da abin da yake yanke musu tunani, kuma suna da abin da yake sa su juya baya. Fa khuduha inda shahawatiha wa iqbaliha. Ku kama zukatan nan na mutane, ku musu nasiha a lokacin fuskan ko sha'awar su da fuskantar wasu zuwa gare ku. Mutum ya nuna sha'awar wa'azi ya fuskance ka, sai kai masa nasiha a lokacin. Lokacin da ya juya baya ya yi fushi, in kai nasiha ma ba za ta yi amfani ba. Wa zaruha inda fatratiha wa idbariha, ku bar zukata a lokacin da tunaninsu ya yanke kuma suka juya baya, kar ku ce za ku musu wa'azi. In ji Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Rawahu Ibn Mubarak fi Zuhd. Jama'a mun gane wannan? Na gaba, an yakuna an-nasihu 'amilan bima ya'muru an-nasa bihi. Mai nasiha ya zama yana aiki da abin da yake wa mutane umarni da su yi. Idan ba ruwansa da sallah akan lokaci, amma yana cewa jama'a a yi sallah akan lokaci, jama'a a yi sallah akan lokaci, ko kuma yana wasa da azumi, wanda haramun ne wasanni ko da bai kai ga karyewan azumi ba, wasanni da kallace-kallace, an san dai abin da nake nufi. Ka kama mutane nasiha kai kuma kana yi, to nasihar ka ba za ta shiga ba, Allah ba zai taimaki nasihar ba. To da ka in kaga ana nasiha tana shiga, to mai nasihar ma yana kamantawa. Wannan shi gaskiyar magana. Wa tarikan lima yanhahu ko yanhahum, kuma yana barin abin da yake hana su. Ƙarya ba kyau, a same shi baya yi. Giba, gulma ba kyau, baya yi. Raɗa ba kyau, baya yi. Hasada ba kyau, baya yi. Amma kana ce hasada ba kyau, amma kai kuma ka ƙi jinin ka ga wanda Allah ya yi wa wata baiwa, kowace iri ce baiwar da ake so, ka dinga bakin ciki. Ba za ka je ka yi masa murna ba in ya samu alheri, in ya samu matsala ba za ka je ka yi masa jaje ka yi addu'ar Allah kare gaba. Wannan yana kore hasada daga zukata, domin yadda ka ga abu mai kyau a wurin wani ka ce ina ma ya rasa, hasada ce. To haka ka ga alheri ma ka ki faɗa, hasada ce. Wani ya samu alheri, maimakon zuciyarka ta ji daɗi ka masa addu'a ka ce Allah ya ɗora, Allah ya ƙaro. To tun da ka ƙi faɗa haka, ba akwai wani ba zuciyarka. Idan Allah ya baiwa mutum keke, ka masa murna, ka roƙi Allah ya bashi mashin, za ka yi maganin hasada. In mutum ya samu mashin, ka yi masa addu'a, ka roƙi Allah ya bashi mota. In mutum ya samu mota, ka masa addu'a, ka roƙi Allah ya ƙara masa, ya bashi mafi kyau fiye da wannan. In kana haka za ka yi maganin hasada. Sannan idan mutum ya samu matsala a dukiya, a karatu, a mulki, a kome ne, ka yi masa jaje, za ka yi maganin hasada. Jama'a mun gane ko mu gane ba? قال الله تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Allah ce, أتأمرون الناس بالبر, yanzu kuna umartan mutane da bin Allah, wa tansawna anfusakum, kuna manta kawunan ku, antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, kuna jin yadda Allah yake so a yi aiki kafin ma a faɗa wa mutane. Afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? A ga mara hankali shi zai wannan. Afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Ba ku hankalta? Suratul Baqara, aya ta 44. Qala Abul Aswad ad-Du'li fi qasidatihi. Abul Aswad ad-Du'li, kun san an ce shine ya fara kawo magana yi wa Qur'ani dugo da ba dugo, sun dundun haka yake, ba dugo, ba waƙafi, ba kuri, ba kumsa, ba aya. Ne ce to da yaya za a karanta? Ana karantawa ne a gaban malami. Inda ka ji ya faɗa haka za ka karanta. Ka san an sha wuya. Amma yanzu Ƙur'ani an gama masa hidima kakaf. An masa ɗigo, an masa wasali, an masa izu-izu, an masa sumuni-sumuni da nisbi-nisbi da rubu'i-rubu'i, duk an gama. An yi masa shafi, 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 an rubuta kowace sura, an faɗi ayoyinta ma watan. Wannan sura ta kaza ce a cikin Ƙur'ani, duk an gama. To yanzu wace hidima mu kuma za mu yi wa Ƙur'ani? Sai mu yi hidima ta a karanta, mu taimaka wa masu karantawar. Ba wata hidima da za ka yi yanzu ta cewa za ka taimaki Ƙur'ani da ɗigo ko wasali ko wani abu. Shi yasa Mamlakatul Arabiyyatus Saudiyya suka ɗauki gabaran maɗaba'a da babu irinta a duniya ta ɗabba'a Ƙur'ani. Ana ce Maɗabatu Fahad, Maɗabatu Malik Fahad ibn Abdul Aziz. Fahad ne ya ƙirƙiro ta. Wannan maɗaba'a ana buga ƙur'anai miliyoyi a shekara. Idan alhazai sun zo aikin hajji, kowane alhaji ƙaranci a bashi ƙur'ani guda ɗaya ya baro Saudiya da shi, ko miliyan nawa ne su. Kuma idan ka je da bayani ko da takarda rubutacciya cewa ina so a bani ƙur'anai saboda masallaci kaza, za su baka katan guda. Wallahi, katan guda. Sai dai ka kasa ɗaukowa. Akwai shekarar da muka je, 2014 nake tsammani, suka dinga ba mu ƙur'anai ma. Duk inda muka je muka yi bayani sai a ba mu. Na tafi da takarda ne da headache. Ba rubutu, in na je, in na ga sunan ma'aikata sai in rubuta, in yi rubutu sai in rubuta adireshin su. Suka dinga ba mu. Na rasa yadda zan yi da ƙur'ani. A'a, ban ta ina ba su ba. Da muka yi, mun da tare da su Muawiya da Abdulkadir da sauransu dai, su an Dauda Abubakar, duk muna tare. Bayan na cika jaka, mutum hudu suka ɗauko, suka sako da ita daga sama. Mutum hudu. Sai na ce ku bari sai an fito da jaka, za a tafi gun shiga jirgi. Daga nan mutane sun bai ban kwana. Sai na aiki Muawiya da Abdulkadir, na ce kowa ku je ku ba shi ɗaya, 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 ku ce fi sabilillahi. Qur'ani ɗaya ai mutum zai karanta. Da haka suka kare. Ni kuma na taho da wasu. Har yanzu ina da irinsu da yawa. In za a yi gasa sai in ɗebi kaɗan sai in bai wa wasu. Haka nake yi. To in ba wannan ba, wace hidima za ka yi wa Qur'ani? Ka saya ka bayar a karanta, ka taimaka wurin karantawa, a taimaka wurin haddace shi, a yi wa yara.
الله أكبر، الله أكبر.
In an karanta kuma a Taimaka a yi aiki da shi.
الله أكبر، الله أكبر.
Wannan waƙa ta Abul Aswad ta ƙarshen wannan.
أشهد أن لا إله إلا الله.
يا أيها الرجل المعلم غيره.
أشهد أن لا إله إلا الله.
تصف الدواء لذي السقام.
أشهد أن محمدا رسول الله.
كيما تصف به وأنت سقيم. ابدأ بنفسك.
أشهد أن محمدا رسول الله.
فإذا انتهت فأنت حكيم.
حي على الصلاة.
وتقتدى بالقول.
حي على الصلاة.
لا تنه عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Yace ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu, ya kai malami mai koyar da wani, ya kai malami mai koyar da wani, halla li nafsika kana dha ta'lim. Ina ma wannan koyarwan kanka kake yi wa, ya kama ida laifi. Kai mai karatu, mai karantarwa, ina ma kanka kake karantarwa? Tasifid dawa'a, kana ba da magani ka ce iri kaza da kaza da kaza za a nema, sai a sha kaza kaza. Lidhi siqami, da marasa lafiya, wa dhiddina, da kuma wanda suke kan gado, kana ba fara da kanka, ka hana kanka ƙetare iyaka. Fa'izan ta anhu fa'anta hakimu. Idan ranka ɗin nan ta hannu daga wannan mugun aiki, fa'anta hakimu, to ka zama mai hikima. Fa hunaka tu'zaru in wa'adta wa yuqtada, a nan za a yi maka uzuri in kai wa'azi, wa yuqtada bil qawli, kuma za a yi koyi da maganarka, minka, wa yahsulu ta'limu, a nan ne za a samu koyarwa. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, kar ka hana ɗabi'a kuma ka riƙa zuwa da ita irinta. Arun alayka idza fa'alta azimu, abun kunya ne a gare ka mai girma in ka aikata haka. Wannan ba wa'azi ba? Wa yajibu ala man nasaha lahu an-nasihu an yaqbala an-nasihata wa ya'mala bi muqtadaha. Wajibi ne akan wanda mai nasiha yayi masa nasiha ya karɓi nasiha, yayi aiki da abin da ta nuna masa nasiha. Kaga a nan an yi magana akan mai yin nasiha ga yadda zai yi, sannan kuma mai wanda ake wa nasiha shi ma kuma an ce ya karɓa. Kar a yi ta nasiha kullum akan abu ɗaya, amma ka ƙi ji, to kai ma ka ji nasiha ka yi aiki da ita. Allah taimake mu. Wannan shine bayani akan muhimmancin nasiha. Tana ƙara soyayya in an yi ta yadda ya kamata. Tana ƙara ƙiyayya in an yi ta ba yadda ya kamata ba. A to cikin mutane ka zo ka ce, "Kai, ba ka da imani, don ko baka yi kaza ba, baka yi kaza ba." Haba wani ya za kure masa imani nan da nan. Muna ji jama'a? Kaga maimakon ya gyara kuskurensa, in ba sa'a ba sai ya doge. Yawwa, wannan shine insha Allah. Sai lamba ta gaba a cikin abubuwan da suke sa rabuwar kai akwai ta'assubanci. Ta'assubanci.
Ai mu ne su zuwa na kaza, mun fi kowa. Wa ya ce ka fi kowa? Allah ne? Wa ya ce ka fi kowa? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kasuwanci yana nan kashi-kashi. Akwai na kabila, akwai na gari, akwai na aiki, akwai na siyasa, akwai na ilimi. Wani duk abin da ɗan siyasa su yayi, komai muninsa, to mai kyau ne shi a gurin. Wannan ya samu matsala. Wani duk abin da ɗan garinsu ya yi, komai muni, ba zai ga munin ba. Wani duk abin da ƙabilarsa ta yi, komai muni, ba zai ga munin ba. In ta faɗa ko kuma? Saboda haka ko ina akwai mai kyau, akwai mummuna. Wanda ya fi muni, ai abubuwa idan suka kai ga abin da zai jawo kafirci ya fi komai muni. Yawwa, ka gane? Daga nan sai haram. Haram ɗin ma iri-iri ce, wata ta fi wata muni. Saboda haka muna fata Allah taimake mu. Idan mun yi al'asabiyya, ina ga sai na bakwai, as-sira'u bainan nas. Sira'u bainan nas, faɗace-faɗace tsakanin mutane. Yanzu ana faɗa tsakanin manoma da makiyaya. As-sira'u, ana faɗa tsakanin kan iyaka, wata ƙasa da wata ƙasa, wata jiha da wata jiha, wata local government da wata local government, da wani da feginsa da fegin wani, da gonarsa da gonar wani. As-sira', ana gaba shekara da shekaru, ana zaune gu ɗaya, ba a taɓa gaba ba sai yanzu. Wannan su ɗau makami, wannan masu ɗau makami. Anya ba wani da yake zuga su kuwa? Me yasa da ba su yi ba? Shekara da shekaru ba sa yi sai yanzu. Kaga akwai magana. Insha Allah wannan takarda za ta nuna mana irin waɗannan abubuwa ɗin. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah sai Asabar ko mai zuwa. Asabar mai zuwa muna gari insha Allah. Insha Allah. Allah taimake mu. To, bari ga wani. Ibda aka ce. Kai wasali to. Ibda bi nafsika.
Nace ba ta'un ɗin ma ni na faɗi.
Ibda bi nafsika.
Gaban ne ma.
Sai karanta mana.
Ta'un ne suka zama biyu.
Fanhaha an ghayyiha.
Gayyi.
An ghayyiha. Ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha.
Na'am. Tasifun dawa'a
listiqami wa ziqiba. Yawa, kana siffanta magani ga marar lafiya da kuma wanda yake kan gado. Ka gane, kana siffanta mutane magani wa anta saqimu. To, na'am.
Kamar yadda kai bayani abin da ya shafi nasiha da kuma yin da abin da yake mai kyau, wanda ko da mutum idan yana kan abu da za ka masa nasiha a kai, to dole sai ka san abin da yake yi, sa'an nan ka masa nasiha da abin da yake kyau, kamar ka san na Alƙur'ani.
Haka ne.
Yanzu kamar yadda ka ba da bayani kamar cewa na Jawahirul Ma'ani misali, kamar dole mutum sai ya koyi ilimin su wa'annan ɗin, ya san su kafin kuma misali zai ba wa ilimi.
Wato a cikin ƙa'ida ta da'awa, kasan ni darasin da na karanta da'awa ne, wa'azi. Akwai ƙa'ida da take nuna idan kana so ka yi nasara, ko da akan abin da ba daidai ba ne, wataƙila za a yi muƙabala kamar yadda na faɗa ɗazu. To akwai buƙatar San abin da shi wancan ya dogara da shi. Kar ka tsaya naka kawai. In ka tsaya naka kawai, baka san na wancan ba, baka san inda za ka kama shi kuma ya kasa kucewa ba. Saboda haka yana da kyau, shi yasa ai malamai suke karanta littattafan barna don kar su fada cikin barna, kuma don su kama mai barna da hujja. A gane? Amma almajirai 'yan uwana haka su yi hankali da karanta karkatattun littattafai, ko na Shi'an nan, ko na Shi'an nan. Idan baka nuna ba, in ɗanye-ɗanye ne mutum, to ya yi hankali ko da sauraron su a tashoshin talabijin da rediyo. In mutum bai nuna ba, to in ba sa'a ba, ya ji yau ya ji gobe, ba sa'a ba sai ya fara kokonto. Karatu zai yi mai yawa. To, na ƙarshe. Ban ji ba. An yakuna me? An yakuna dafi'u lin nasiha. Abinda zai yi sanadin yin nasiha sa mene ne? Dafi'u as-sabab. To, yau na tura mana.